Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani sanannen fasto a jihar Akwa Ibom ya yi hasashen abin da ya gano a mafarki game da siyasar 2027 da sabon shugaban kasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sanannen fasto kuma shugaban Prayer Foundation Network, Francis Udo, ya bayyana hasashen siyasar Najeriya da Akwa Ibom. Malamin kuma limami na mabiya addinin Krista ya faɗi abin da zai faru bayan kwarewar wa'adin shugaba Bola Ahmed Tinubu a watan Mayun shekarar 2031. Malamin ya bayyana hakan ne yayin wata hira da jaridan Punch a birnin Oyo a ranar Laraba 30 ga watan Yulin 2025. Odo ya ce Allah ya nuna masa a mafarki cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai gaji Tinubu bayan mulki ya koma arewa a 2031. A cewarsa, shugaban majalisar dattawa na yanzu, Sanata Godswill Akpabio, kamar yadda Allah ya nuna masa, zai kasance mataimakin Kwankwaso a zaɓen shugaban kasa. Kwankwaso zai sauya sheka zuwa APC, inda zai fara takarar mataimakin shugaban kasa tare da Tinubu kafin daga baya ya saya takarar shugaban kasa kuma ya samu nasara. A mafarkin da Allah ya nuna mini, shugaban ma'aikatan fadar shugaban kasa yanzu, Femi Gbajabiamila, zai zama shugaban majalisar dattawa mai zuwa, yayin da ministan ayyuka, Sanata David Umahi, zai zama sakataren gwamnatin tarayya. Malamin ya kuma bayyana yadda siyasar Akwa Ibom za ta kasance bayan wa'adin gwamna Imo Eno na biyu, inda ya ce Eno zai zama sanata mai wakiltar mazaɓar Oyo, Akwa Ibom ta arewa maso gabas. Ya ce gwamnan Eno zai samu saɓani da sakataren gwamnatin jihar na yanzu, Prince Inobon, domin dukansu za su nemi takarar sanata daga mazaɓar Uyo, amma daga baya za a warware matsalar. Uwa zai zama mataimakin gwamna na Oban Benin, wadda shine ministan man fetur, iskan gas, wadda kuma Allah ya nuna masa zai zama gwamnan jiha a shekarar 2031. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.